Shekarunmu Ɗaya, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ka watso ruwa ka yi sallar sai ka kwanta ko? Haka ne bestie. To ke meye za ki yi? Ni idan abincin da na ci ya zauna a cikina, shirin bacci zan yi. Ya yi shiru yana ɗan tunani, sai kuma ya kalle ta ya wani ɗaura fuska ya ce, "Yaushe kika fara ƙarya? Ban gane ba. Kin ce shirin bacci zaki, bayan na san sai kin yi wayar dare ko? Ni fa babu wayar da zan yi bros. Idan ma kana zaton ko Abdallah zai kira ni, ba zai kira ni ba. Fushi ma yake yi da ni. Yau da na gaida shi bai amsa ba." Ok, abin ya dame ki kenan. Tun da gashi kina ba da labari ko? Uhum, ni dai ban ce maka ba. Kai fa ka jawo zancen, shi ya sa har ka ji. Menene kika yi masa ya saka ya ƙi amsa gaisuwarki? Ya tambaya yana taɓa baki. Ta yi shiru. Kina ji na? Tana ƙoƙarin magana Daddy ya shigo cikin ɗakin, riƙe da ledoji a hannunsa. Ya bi su da kallon mamaki. Dan shi ma dai, kamar ma'aurata ya ga sun masa kama. Dr. Darma ya yi ƙasa da kai yana masa sannu da zuwa. Haka ma Ahyan ya amsa yana miƙa mata leda guda. A daidai lokacin Mami ta fito daga cikin ɗakin tana yi masa sannu da zuwa. Ahyan ta yi saurin shigewa ciki. Dr. Darma kuwa ƙin tafiya ya yi, sai da Mami da Daddy suka fita, sai ya tashi ya nufi bedroom ɗin. Ahyan na zaune gefen gado ta yi tagumi, alamar tunani take yi, sai dai kawai ta ji an cire tagumin nata. Gabanta ya faɗi da ta ji ƙamshinsa da hucin numfashinsa dab da ita. Ya ja ƙaramin hancinta yana faɗin, "Sarauniya, ba kya jin magana ko?" "To me kuma na yi, sarki?" Ya saki murmushi mai sauti, a nitse ya ce, "Ba na so kina tagumi da yawan tunani. Ko kuwa damuwar baƙin saurayin naki za ki saka a ranki, bayan shi yana can yana hidimar gabansa." Bata ce komai ba, ta ɗan matsa, saboda ganin kusancinsu ya yi yawa. Yana tsugunne ne a gabanta ya tsira mata ido. Ya bi hannayenta da ƙafafuwanta da kallo. "Kin daina yin lalle." "Wallahi rashin lokaci ne bestie, shi ya sa fa." "To weekend sai mu je na raka ki a yi miki ko?" "To Allah ya kai mu lafiya." "Amin. Mu'az da Fatima suna gaida ki. Ɗazun sun je asibiti tare." Ina amsawa sosai. Insha Allah, ko ranar Friday zan lallaɓa Mami ta bar ni mu je na duba ta ko? Da kin kyauta. Saboda suna ganin ni ne bana son ki je ki kai musu ziyara. Balle gashi har ta fara laulayi. Bana so sai ta haihu sannan ki je. Ta yi shiru, saboda ba ta son maganar ta yi tsayi ya je ya ɓaro magana mai girma, wacce za ta ji kunya shi kuma ko a jikinsa. Canza topic ɗin ta yi da cewa, "Bros, ka je ka yi sallah mana, 9 saura fa." "Shi kenan tunda korata kike yi. Ni na isa na kori sarki sukutum?" Ya yi ‘yar dariyar da ta yi masa kyau ya ce, "To ni ma abin da na gani kenan. Duk da dai sarautar mutum ɗaya ce ta bani ita." "Wa kenan?" "Ke mana." "Hmm, ni dai ka je mana." "Ba zan tafi ba. Na ma gano ki yarinya. Tsarabar da Daddy ya baki kike so ki ci ke ɗaya, ni ban da ni ko?" "Tabbas, ba zan baka abuna ba. Kuma ko ka tafi ko na haɗa ka da Daddyn." Miƙewa tsaye ya dawo kusa da ita ya zauna. Sai ta miƙe tsaye ta ce, "Ni dai mu je falon ka Mami ta dawo ta same mu a haka za ta yi faɗa ko?" Ɗan shiru ya yi, alamar tunani. Sai kuma a hankali ya ce, "Haka ne Ahyan. Bara na je na yi wanka da sallah, zan dawo, kar fa ki yi bacci." "Shikenan bestie, ba zan yi ba, zan jira ka." "Good girl," ya faɗa yana miƙewa tsaye ya fita. Ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta zauna tana tunani. Can ta ja tsaki, tana girgiza kanta haɗe da furta, "No, shaƙuwa ce kawai na yi da bros." Sai 'yan tunane-tunane take yi, har ta fara gyangyaɗi ba tare da ta sani ba. Har barci ya kwashe ta. Dr. Darma kuwa, da tunaninta maƙale a ransa ya yi wankan da sallar isha'i.
Ya fito sanye da milk ɗin jallabiya da ta yi bala'in haska sa. Sai ya yi kamar baƙin Balarabe. Fuskarsa kwance da tattausan murmushi, yana tunanin ƙilan ta yi bacci ma yanzu. Bai kuma damu da ta yi baccin ba. Ko da ganinta ya yi, zai ji farin ciki. Kai, ina za ka je goma da wani abu yanzu? Ya ji muryar Mami a bayansa. Ashe ya shigo cikin gidan bai ma lura ba, sai da ta yi magana ya ga ashe falon yake ƙoƙarin shiga. Ɗan shafa gemunsa yayi ya ce, "Saƙo zan amsa wajen Ahyan." Ta yi bacci ai. To amma ba sai na ta kaga, ba za ka tashe ta ba. Ta sha gajaniyar aiki, kuma duk saboda kai ne. Amma Mami, don Allah ki bari na je. Kaga, ka wuce, da safe ko ma meye ka amsa. Ba don ya so ba ya juya ya fita cikin jin haushi. Yana fitowa ya yi clashing da Mubarak zai wuce yana ta ɗoyin wiwi. Allah ya kyauta, shi ne abin da ya faɗa ya wuce ɗaki. Washegari sai da safe ya yi sallar asuba saboda bai samu isasshen bacci ba da daddare. Ciwon mara ya taso sa a gaba. Baya ma zaton zai tafi ofis yau. Shi yasa yana gama sallar ya tura musu saƙo zuwa yamma zai zo, baya jin daɗi. Bayan ya gama turawa ya kwanta saman gado daga shi sai ƙaramin wando. Ya ɗan lumshe ido yana shafa gashin kansa. A yau yake son ya ɗan je a yi masa gyaran fuska da aski. Gashi jikin nasa sai a hankali. Wani lokacin da ya kai azumi to sha'awar za ta kuma ƙoƙarin taso masa. Sai dai ya yi ta dakewa kawai. Gashi ya rasa me yasa yawanci idan yana shiri da Ahyan sha'awa ta fi damunsa. Idan kuma ba su shiri ba sosai yake ji ba. Yana wannan tunanin ya ji knocking. Waye ne? Bros, ni ce. Bai yi magana ba ya samu ya lallaɓa ya ɗauki milk ɗin jallabiyar da ya saka ɗazun ya yi sallah. Bayan ya zura ta a jikinsa. Don yana lura da ita, ba ta son ganinsa a haka. A hankali ya je ya buɗe mata ƙofar. Tsaye ya yi, suna kallon cikin idon juna. Kowannensu ƙirjinsa na bugawa. Kasa jure kallon cikin idanunsa ta yi. Sai dai ta yi ƙasa da kanta. Hannayenta na cikin hijab saboda kayan bacci ne a jikinta. Ta ga bai shigo da asuba ba, gashi kuma jiya bacci ya sace ta. Shi ne da ta fito ta je gaishe da su mama ta fara biyowa ta ga lafiya. Bestie, ki shigo mana. To ka gyara. Ta faɗa tana tunanin me ke damun idanunsa suka yi irin wannan jan. Saman sofa inda ya zauna a nan ya nuna mata alamar ta zo ta zauna. Ba musu ta zauna tare da cewa, "Ina kwana?" Lafiya ƙalau bestie. Shi ne jiya kika yi bacci ko? Sorry bros, ka san bacci baya shawara. Amma ai da ka tashe ni ko? Ai mami ta hana ni, ta kuma kore ni. Murmushi ya suɓuce mata, saboda ya bata dariya yadda ya yi salon maganar. Sai ya yi kamar wani ɗan yaro. Kina min dariya ko bestie? Ni dai me ke faruwa baka shigo da asuba ba? Ko idonka ke ciwo ne na ga sun yi ja? Ba su ne suke ciwo ba, bana jin daɗi ne. Ina ga ofis ma sai yamma zan je. Subhanallahi. Sannu. Ni ma gaskiya ba zan je ba, zan sanar ina da uzuri. Sosai ya ji sanyin kalamanta a zuciyarsa, sai dai ya girgiza kansa tare da faɗin, "Ban yadda ba Ahyan, ki je kin ji ko? Ni Allah baran je ba, bayan baka da lafiya kuma?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya ɗan rintsa idanunsa sakamakon wani zir da ya ji a jikinsa. Ko jikin ne bros? Uhum. Ayya, wai me ke damun ka ne? Ai kamata yayi ka je asibitin ka duba kanka ko ka saka ai maka magani ko? Bestie, ciwon mara nake fama da shi. Gabanta ya faɗi. A zuciyarta tana da na sanin tambayar tasa. Duk da bata ce komai ba. A fuskarta ya karanci ta ji nauyin amsar da ya bata. Sai ta miƙe tsaye. Ina za ki je? Su mama zan je na gaida. Ok, jira ni mu je, ni ma ban shiga ba. Kai da baka da lafiya kuma?
Zan iya ne ai. Bata ce komai ba. Ita ta fara fitowa sannan shi suka jera suna tafiya. Wanda da ƙyar yake iya tafiyar. Ba ƙaramin tausayi ya ba ma Ahyan ba. Duk da ta san ba a shaidar namiji. Hakan ya tabbatar mata da cewa Dakta kamilin namiji ne. Saboda idan wani ne zai ta harkar neman matansa a waje. Amma ya haƙura da yanayinsa kafin lokacin auren nasa ya yi. A take ta ji faɗuwar gaba da ta tuna cewar zai so wata har ya aure ta. Haka ita ma aure za ta yi? Bros, juyowa ya yi suka haɗa ido. Ta turo baki. Menene? Ba tambayar ka zan yi ba? To shikenan, ina ji. Wai akwai wacce kake so ne? Eh, akwai. Ta taɓe baki tana faɗin, ai sai ka je wajenta ta yi jinyarka. Bestie, baki gajiya. Ita ai bata san ina son ta ba, ni ne kawai na sani. Maybe ma ta ce ba ta so na idan na furta. Ai sai ka ci gaba da ɓoye mata. Ƙilan ma mummuna ce ko? Ai ta fi ki kyau yarinya. Tsaki ta ja bata ce komai ba ta wuce. Maimakon ya ji haushi, sai ma daɗi ya ji. Saboda dama tun jiya ya fara zargin yarinyar nan ta fara kishinsa. Ga kuma abin da ta yi yanzu ya ƙara masa ƙwarin gwiwar ta fara son sa. Sai dai idan ya tuna da Abdallah ma shi, sai ya ji fargaba. Da wannan tunanin suka shigo tsakar gidan. Kasancewar Umma ce ke da girki, tana tsakar gidan zaune gaban murhun gawayi tana dama koko. Ta ɗago kanta ta kalle su, amma bata amsa sallamar tasu ba. Su kuwa kallo bata ishe su ba, suka nufi falon Abba. Bayan sun gaida shi suka nufi falon Mami. Suna ji Umma na yada habaici tsakar gidan, suka yi mata banza. Asma'u da ke zaune tana shan tea da uniform a jikinta ta ce, Anty Ahyan, ina kwana? Bros ya kamata ki fara gaidawa kafin ni. Haka ne kuma. Yaya Nura, ina kwana? Lafiya ƙalau autar mama. Wai auta? Yaushe ta zama autar? Cewar Ahyan tana ɓallo mata harara. Ita dai ta yi murmushi bata ce komai ba. Dr. Darma da ke kallonta ya ce, Sarkin faɗa. Ni ba na jin faɗan yau, ki bari na samu lafiya. Tana ƙoƙarin magana Mama ta fito daga cikin ƙuryar ɗaki tana faɗin, Ko ki so, ko kar ki so, Husna dai ita ce autana. To wai Mama, ni wani abin na ce ne? Kin ce mana. Rabu da ita Nura. Ta faɗa tana zama duk suka gaishe ta gaba ɗaya. Ahyan na ta ɓata fuska. Ya ce, Tashi mu je. Ba ta yi magana ba ta bi bayansa suka fita. Mama ta yi murmushi kawai. Suna fitowa ya ce, Zan je na yi bacci. To ni ina ruwana da baccinka? Har da lafiyata duk ba ki da ruwa da ita? Eh mana, ka je wajen budurwarka ka sanar mata bacci za ka yi. Ni fa wasa nake miki, ba ni da wata budurwa. Don Allah da gaske kake yi? Kansa ya gyaɗa mata yana bin ta da wani irin kallon da ta ji kasala. Sai ya ga tana walwala. Duk da baya jin daɗi, sai da ya saki murmushi. To yanzu ka je ka kwanta. Ka je ka kwanta. Bara na wuce na ga meye ya kamata na kawo maka ka samu ka ci ka sha magani ko? Da to ya amsa ya yi tsaye. Ka je mana bestie. To kuma sarauniya babu ko rakiya? Ta yi murmushi ta kalle sa ta ce, Mu je to. Na lura ba ka son yin aski bros. Ina so yau na je, idan jikin da sauƙi. Shikenan, idan da sauƙi sai mu je na raka ka ko? Uhum ya faɗa, a daidai lokacin da suka iso bakin ƙofar ɗakin. Da kanta ta murɗe ƙofar cike da tausayi ta ce, Allah ya baka lafiya. Amin Aminatu babbar budurwa. Ta saki murmushi mai sauti. Shi ma yana taya ta ya wuce cikin ɗakin ta jawo ƙofar ta rufe. Kafin ta wuce side nasu. Tana shigowa cikin kicin Mami ta kalle ta ta ce, Da yanzu zan tura a kira ki, ki zo ki yi shirin tafiya ofis har 7 ta kusa. Ba ki gudun ki makara ne? Ai Mami yau ba zan je ofis ba gaskiya. A kan me kenan? Bros fa ne ba shi da lafiya sosai Mami. Zuwan meye zan yi a ofis?
Shi yasa da asuba kika ga bai zo ya gaishe ki ba. Shi ma ba zai je ofis ɗin ba. So nake yi ma na samar masa wani abun ya ci ya sha magani. Ta faɗa fuska kalar tausayi. To masu.